والسلام على سيدي وسيدكم سيد العالمين الفاتح الخاتم الذي ترجى شفاعته يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على النبي القائل عن ربه سبحانه وتعالى: قل ما أسألكم عليه من أجر إلا المودة في القربى، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، حضرة رئيس الجلسة أمين زونغو، أمين فلاتيو، وسائر الأمراء والحاشية، حضرة نائب إمام البلد وسائر الأئمة والعلماء، إخواني حركة التجانية الإسلامية على رئاستهم شيخ محمد عبد الوهاب، إمام قبيلة كوتوكولي، حضرة الفاضل زعيم الحركة التجانية، زعيم الحركة والبركة، أيدك الله بنصره، شيخي وقدوتي، حبيبي وحبيب الناس أجمعين، محمد الأمين بمبا الفرج، خلفاؤنا جميعكم، وبالأخص Honorable Alhaji Halidu Sa'id ودكتور عبد الرؤوف وسائرهم، إخوان الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
لا أنسى عنكم إخواني مجمع الشباب الإسلامية بما تقومون به في شأن الإسلام والتجانية. Mai martaba Sarkin Zango, shugaban zama, da kuma mai martaba Sarkin Fulani da sauran sarakuna baki ɗaya, kowa ya cancanci na bayyana sunansa baki ɗayanmu. Za'imul Harka wal Barka da sauran halifofi baki ɗaya, malamina Muhammad Amin Bamba da sauran maluma baki ɗaya, halifofinmu masu girma, masu daraja, Honorable Halidu Sa'idu da Dr. Abdulra'uf da sauran wanda suka mai ma gwamnati na Ghana, ɗan uwana kuma Harkatin Tijaniya da jagorancin limamin Kwatakwalawa baki ɗaya ku, iyayen mata, ɗan uwana maza mata baki ɗaya, ina sallama, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina maimaita roƙon tsira da amincin Allah tabbata a sakafiyayyen halittar Allah, annabin tsira da kadar rahama, Annabi Muhammad, wannan da yake faɗi ya maye ma ubangijinsa, yana gaya wa duniya: ba zan nemi wani la'ada ba a bisa ga idar da manzanci na rahama da jin kai zuwa ga duniya. Ba na roƙon ko da abu sai dai ɗaya. Wannan abin da zan roƙe ku shine al-mawaddata fil qurba, ku nuna soyayya zuwa ga iyana da jikokina. Wannan Allah ya bashi umarni ya ce mana: ma as'alukum alayhi min ajrin illa al-mawaddata fil qurba. Ba na roƙon wani abu kan rahama da na kawo, jin kai da hutun duniya da lahira da na kawo, ban neman komai gurin, sai dai ku nuna soyayya da zumuna. Akan wannan gaba sai da ce jama'a mu ce alhamdulillah, mu maimaita cewa alhamdulillah, mun dace. Allah ya saka ma iyayenmu, malumanmu, kakanninmu da suka ɗibiya mana wannan turba na soyayya zuwa ga wato shurafa.
Tsira da aminci Allah tabbata ga ayoyin shi, ga alayensa baki ɗaya. Bayan ka mu ya sani, ya ku muridai, cewa sanin shehin ɗarikanka yana da cikin manyan-manyan al'amura a wurin sufaye. Sabili da ainihin sanin salsala na shehun ɗarikanka, na ce kenan Shehu Tijani, yana daga cikin manya-manyan al'amura da zai ɗibiya kan turba na ƙaunarsa da soyayyarsa, ƙauna da soyayyar da zai jawo maka alkhairi na duniya da lahira baki ɗaya. Don sufaye sun ce wanda duk bai san shehunsa ba na ɗariƙa, sai da ke wanke zuciyarsa, to kamar ya zamo shi gogo ne cikin ɗariƙan da yake ciki. Akan haka sai ya ce silsila na shehi na Shehu Shehu Ahmad Tijani ya fito ne daga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don Annabi Muhammadu ya haifi ya bakwai, wannan kai kan shahihin zance. Uku cikin ɗiyan nan maza, wayannan maza na farko shine Al-Qasim da Abdullah da Ibrahim Al-Mu'azzam. Hudu kuma matattaki su ne Sayyidatuna Fatima, Zainab, Ruqayya da Ummu Kulsum. Annabi tsira ka da rana Annabi Muhammad ya doki diyarsa da ake kira Fatima ya ba dan uwansa ƙaninsa da ake kira Aliyu. Allah tabaraka ta'ala zai musu kyauta na haihuwa, sai ba su wato Hassan da Hussein. Allah tabaraka ta'ala ya kaddara mu namu turba da muka samu, gira da muka samu shine daga Hassan, Hassan Sibti. Hassan Sibti ya haifi ɗa ya sa mai Hassan Musanna. Hassan Musanna ya haifi ɗa ya sa mai Abdullah. Abdullah da ya haihu ɗa shi sa mai Muhammad, wanda yake ya fi shura da An-Nafsu Zakiyya. Nafsu Zakiyya ya haifi ɗa ya sa mai Ahmad. Ahmad kuma da ya haifi ɗa shi ya sa mai suna Aliyu Zainul Abidin. Wannan sharifi kenan da ya suna duniya duk sai da ta ji sunan Zainul Abidin. Zainul Abidin da ya haifi ɗa ya sa mai suna Ishaq. Ishaq da ya haifi ɗa ya sa mai Idris. Idris shi ma da ya haifi ɗa sai ya sa mai Idris, wato Idris dan Idris. Da Idris na biyun nan shi ma Allah ya mai baiwa ɗa sai ya sa mai suna Abdul Jabbar. Abdul Jabbar da ya haifi ɗa sai ya sa mai Abbas. Abbas da Allah ya mai kyautan ɗa sai ya sa mai wato Abdullahi. Abdullahi nan kuma da ya haifi ɗa sai ya sa mai Aliyu. Aliyu da ya haifi ɗa sai ya sa mai Ahmad. Ahmad da ya haifi ɗa sai shi ma ya sa mai Ahmad kuma. Amma Ahmadu ɗan ƙaramin Ahmadu ana mai lakabi Al-Alawani, Ahmadu Alawani. Ahmadu Alawani kuma ya haifi ɗa sai ya sa mai Salim. Salim da ya haifi ɗa sai ya sa mai Abul Eid. Abul Eid da ya haifi ɗa sai ya sa mai Salim, sunan kakansa Ibiya mai. Salim kuma da ya haifi ɗa sai ya sa mai Muhammad. Wannan Muhammadun nan shine Allah tabaraka ta'ala ya kaddara wato yayi tattaki zuwa ƙasan Ainima cikin kakanni na Shehu Ahmad Tijani. Wannan kuma da ya haifi ɗa sai ya sa mai Ahmad. Ahmadun nan kuma da ya haifi ɗa a Aini Madi sai ya sa mai Muhtar. Muhtar da ya haifi ɗa sai ya sa mai suna Muhammad bi fathil mim al-awwal, Muhammad. Wannan Muhammad ana mai laƙabi da Ibn Umar. Ya samu wannan laƙabi na Ibn Umar sabili da tsananin riko da addini da ibada, tsananin kwaikwayon sunna na Annabi Muhammad. Wannan Muhammad ya tabbata malami ne, cikakken malami, ya yi shuhura cikin Aini Madi, wato da yawan ilimi da kuma karantarwa. Mai tsintsini ne, mai ƙoƙarin gudun duniya ne, taƙi ne, mai tsoron Allah, yana kwaikwayo da sunan nan na Annabi Muhammad, mai yawan zikiri ne.
Sabili da tsananin kaunan Muhammad da tsananin zikiri, ya kasance akwai wani ɗaki cikin gidansa. Wannan ɗaki in ba zakiri ba, ba mai shiga. Wannan ɗaki ke zakirai suke shiga ɗaki. In ba ka cikin zakirai, a'a, ba ka shiga wannan ɗaki. Wannan Muhammad, sabili da kamun kansa da tsananin kwaikwayonsa ga sunna Annabi Muhammad, ƙasar ainihin duka sai da sun ka tabbatar tun ƙurciya suna kiransa dattijo. Wannan Muhammad shi Allah tabaraka ta'ala ya kaddara zai haifu wannan goga uban tafiya, sayyidi wa sayyidukum Ahmad at-Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi. Da yayin da ya kai girma, ya kai wato yin aure, iyayensa sun ka zaɓar mai mata, mata da ake kiranta Sayyidatina Aisha, diya take ga Sayyidi Muhammad Sunusi At-Tijani Al-Madari. Wannan Aisha ta kasance mai tsananin kunya ce, mai tsananin ibada ce, tana kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin sunna, tana bin Allah, kuma tana yawan biyayya ga mijinta. In Muhammad ya ce zauna, nan take zama, ba ta magana Aisha sai da umarnin wannan miji nata. Wannan bawayar Allah, sananin wato kwaikwayonta ga sunnan Annabi Muhammad, kullum wannan dattijo mijinta in zai fita tana rakiyarsa, in ya zo kuma ta tarbosa, ta ajiye mai ruwa ya sha. Tsananin biyayyan Allah da kwaikwayo da sunna Annabi da kuma biyayyan aure. Dan fa ɗaya, iyayen mu ayi ƙoƙari, ayi ƙoƙarin biyayya da kamantawa na biyayya da ƙauna da kuma yadda da iyayen maza. Cikin haka za a samu yadda ake so. An kun biyayya, za ku haifi ɗiya wadda suke za su yi suna, za ku haifi ɗiya sarakuna, attajirai, maluma, waliyai. Haka Allah tabaraka ta'ala ya yi alkawari, duk macen da ta yi biyayya, Allah ba zai wofintar da lamarinta ba. Wannan bawayar Allah Aisha ta kasance mai kwaikwayo ne ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yi aure a gurguje. Yayin da buki na aure tsakanin Aisha da Muhammad ya cika, an kai murna, an kai buki na aure, abinda ke gudana tsakanin ma'aurata biyu ya gudana tsakaninsu. Wannan bawar Allah Sayyidatina Aisha sai ta ɗauki cikin wannan gwarzo namu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Malam Tijani Ibn Baba yana cewa ma anjabat hudun min al-gawani fi kulli ma mada min zamani kamisli ummi shaykhina rabbani Aisha dahiratal kisani fama li hawaiyyatun fahu kama laka bi shaykhina imam al-ulama siwa allawatijina bil mukhtari wa hizbihi wa sahabihi al-akhyari. Malam na faɗa cewa dukkan matattaki ɗiyan Hawa ba wanda ta taɓa samun baiwa na haifuwan ɗa irin Shehu na Ahmad Tijani. Aisha ta samu falala, ta samu daraja, sai dai matattakin nan da sun ka zo da annabawa a jagabansu Annabi Muhammad, sai kuma matattakin da suka haifo waton sahabbai. To bawan Allah, wanga ke gwada mana ashe Sayyidatina Aisha ta yi suna alfarman samun wannan ɗana ta mai albarka. Kamar yadda ya muke mana bayanin kuma ainihin waton Shehu Tijani haifarsa a Aini Madi ya ba ƙasan Aini Madi daraja, kamar yadda wani ashikin nan ke cewa: wa ma urfal arja'u illa rijaluha wa illa fala fadlan liturbi ala turbi. Yana cewa ai da ba a iya sanin darajar sasseku in ba don rijaluha, mazajen fama, in ba don wannan jagora Sheikh Ahmad Tijani ba, ai da ba mu san Aini Madi ba. Wa illa, in ba don haka ba, fala fadlan liturbin ala turbi, da ba wani falala kan wani ƙasa akan wani ƙasa. Kan buga misali ga ƙasar nan namu na Kumashi, kwaye ne kusan arna kenan, amma alfarman waɗannan iyaye namu da Big Six ya sa Kumashi ya yi suna, sunan Kumashi ya wato duk duniya. Zai baka mamaki, tsakiyar kwaye muke, tsakiyar arna, amma gashi nan Kumashi ya zama cibiya na musulunci, cibiya na ilimi na addinin musulunci. Sabili da me? Waɗannan daraja da kakannin nan namu, iyayenmu malumma sun ka ajiye muna. Mu yi ƙoƙari wannan daraja da girma mu yi karatu, mu ma za mu riƙe musu. Wannan bawayar Allah, Sayyidatuna Aisha alaiha salam, Allah tabaraka ta'ala ya kaddara ta ɗauki cikin Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabi. Yayin da watan Safar, wato wannan wata da muke ciki, ya kama kwana 13, wanda yake ya dace ranar Alhamis, kuma hijiran manzon Allah yana da shekara 1150. Wannan bawar Allah sai ta dinga jin abin da ke zuwa da mata a lokacin nakuda, amma wannan ya zo mata bi rifkin, cikin tassausan hali. Tana ba mu labari wannan nakuda ya zo mata cikin sauƙi. Tana ba mu labari sai ta haifo shi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi.
وولائي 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 له القديم ولائي وولائي وولائي ولائي ولائي له القديم ولائي. أحمد أصله محمد فترة ثم مختار أحمد المعطاء. ولائي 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 له القديم ولائي. ثم من بعد محمد فخر كثرت عن إدراكه العظماء.
سلم أصله أبو العيد أمري سلم أحمد لولا ما. الله فاتي أيضا بأحمد بن علي نجل أرض الإله نعم الولاء. نجل عباس نجل عبد جبار ثم إدريس طاب فيه ثناء.
إليه خير الخلق لا يثبت الانتماء.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. Mun gode. An haifi Maulana Sheikh.